Wasu na cewa Kwankwaso da ke jam'iyyar NNPP a da ya koma jam'iyyar ADC, yanzu yana tunanin dawowa jam'iyyar ku ta NDC. Me zaka ce game da wannan batu?
Ah, ke kin ga laifin Kwankwaso? Kwankwaso ba shi da laifi. Ya burge ni. Allah ya masa albarka. Kuma ina so ki san wani abu. Ni ne na nema, ba Kwankwaso ne ya nema ba. Ni na je na nemo shi. Dan na san waye shi. Na san matsayinsa. Na san mutuncinsa. Amma bari in nuna miki kaɗan daga ciki, don ki san ma waye Kwankwaso. In ba ki sani ba, to yau ki sani. In kin sani, to ki ƙara sani. A soja in aka ce Lieutenant General ko Field Marshal ka ƙure, to in a soja ne ya ƙure. Idan a 'yan sanda ne in aka ce Inspector General of Police ka ƙure, to Kwankwaso in 'yan sanda ne ya ƙure. Idan a cikin soja ne in aka ce Chief of Army Staff, to shi Chief of Army Staff ɗin 'yan siyasa ne, ya ƙure. Idan a kuɗi ne a Afirka aka ce Dangote, to a nan ma na siyasa ya ƙure. Idan aka ce DSS sai aka ce Director SS, to ya ƙure. Idan kuma ca aka ce shikenan a malamai ne aka ce ya shek aka ce Kwankwaso, to ya ƙure. To kuma wanda yake da wayan abubuwa mai ɗaya ma ana neman sa, balle mutum mai daraja irin wannan zaka bashi ya zauna a gefe? A'a, Kwankwaso shi ne yake da rana da amfani, don haka muka tashi. Ni aka wakilta sau 5 ina zuwa muna zama da shi, amma ma bari ki ji saƙo ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, na gode maka, Allah ya maka albarka. Ka tabbata shugaba nagari da na kirawo ka na haska maka ka amsa ka yadda ka shigo. Yara masu albarka, 'yan Kwankwasiya, ina gode muku, ku ƙara biyayya, za ku ga sakamakon biyayya a wannan karan fiye da kowane lokaci insha Allahu. 'Yan Kwankwasiya, na gode muku, jarumai ne, abokan tafiya ne ku, mayaƙa ne ku, Allah ya muku albarka.
To baba, a baya ka ce da ka ce mishi ya shigo jam'iyyar NDC. A kana nufin cewa Kwankwaso already yana cikin jam'iyyar taku ta NDC kenan, ko kuma dai har yanzu yana ADC da mutane suke mishi kallon cewa yana wannan jam'iyyar?
A cikin tara in kika cire, a cikin 10 in kika cire ɗaya, saura nawa?
Saura tara.
Saura tara. To ɗaya ne a waje amma tara yana ciki.
Wannan bidiyon da kuka kalla, kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.